Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Tunda suka koma makaranta, gaba ɗaya ta mayar da hankali kan karatu, sannan ta bi shawarar Zainab, don haka gaisuwar girmamawa tare da mutuntawa take wa Uncle MK. Har ya ji cewa lallai wannan ita ce Sa'ada, diyar Malam Basiru, waccan da ta gabata ta aro ce. Don haka ya daina dukkan wani gallazawa da yake yi mata, sai ma wani shiri da yake da ita, wanda hakan ya jawo hankalin ɗalibai aka fara gaskata raɗe-raɗin da ake yi cewar santa yake yi. Wani abin mamaki kuma, ita ma Farida sai ta fara jin haushin Sa'ada, tana ganin ta tamkar wata 'yar ta'adda ko mai barazana ga rayuwarta. Ta san duk yadda take da kyan da ya kai ya kawo, bata yaudari kanta ba, ta tabbatar ba za ta nuna wa Sa'ada komai ba, sai dai fari da gashi da kuma tsayi, amma batun cikar halitta da kuma ɓoyayyen kyawu sai an nutsu ake gane shi. Ta sani Sa'ada ta kiyare mata. Wata rana sun haɗu a biology lab, sai kawai Sa'ada ta ji Farida ta ce, "Iya Basiru." Ranta ne yayi mugun ɓaci tunda da izgilanci ta faɗa mata. Take ko ta ɗaga murya ta fara mata sababi, saboda Sa'ada mafaɗaciya ce ta gaske. Sai dai kuma ita wacce ta yi tsokanar ta saɗaɗe ta bar ta gurin, wanda hakan da ta yi har ya fi wa Sa'a ciwo fiye da tsokanar da ta yi mata. Shikenan sai Farida ta mayar da tsokanar ta zame mata ka'ida, sai dai idan ba su haɗu guri ɗaya ba. Ranar kuma a shop suka haɗu, ta faki ido ta galla mata hara ta ce, "Sa'ada gwalli, abunka da wanda aka daɗe ana tsokana kuma mai ƙarancin haƙuri." Sai kawai ta zabar ta kai mata wawura, ta shaƙe ta da ƙarfin gaske. Nan da nan hankalin mutanen gurin ya kai kansu, aka taru aka karɓe Farida a hannunta, tana mayar da numfashin wahala don ba ƙaramin shaƙa ta sha ba, musamman da yake ba ta da kuzari saboda rashin cikakkiyar lafiya. Anti Ngozi malamar mathematics ce ta zo wucewa, ta tsaya tana tambayar ba'asi. Bayani aka yi mata wanda kusan duk gurin shaida aka yi wa Farida cewa tana tsaye kawai aka ga Sa'ada ta kama ta da kokawa. Saboda haka sai tattara su ta tafi da su staff room, wanda a can aka yi shari'a. Kusan duka staff ɗin bayan Farida suka bi saboda rashin hayaniyarta, ga ta kuma haziƙa ce. Haka aka yi punishing ɗin Sa'ada ta hanyar sa ta shara da kuma gargaɗi mai tsanani akan komai za a mata, ba ta da ikon ɗaukar doka a hannunta. Hatta Uncle MK Sa'ada ya jawo kunne akan zai yi wahalar gaske Farida ta tsokane ta, wanda hakan ya sa ta ji wani takaici ya kama ta fiye da yadda aka bata horo, bayan kuma ita ce da gaskiya. Wannan abin ya yi matuƙar tsayawa a ran Sa'ada, shi yasa ta ji gaba ɗaya makarantar ta fita kanta, musamman ko yaya ta ga gilmawarsa da Farida sai ta ji dukkan walwalarta ta kau, duk da dai ba ta da tabbacin abin da take zargi a tsakaninsu. Tun daga nan kuma Farida bata sake marmarin tsokanar Gogel ba, don kuwa ta ji kamshin mutuwa a hannunta. Ana cikin haka ne aka fara rijistar JAMB. Tana faɗa babbarsa maganar kai tsaye, ce mata babu wata jarrabawar shiga jami'a da za ta yi, don ko aure zai yi mata, idan mijin ya yarda sai ya siya mata ta yi a ɗakinta. Wannan ma na cikin damuwar ta sake sa mata tsanar FGC Kano. Dukkan 'yan ajin su za su yi wannan jarrabawar, sai ita kaɗai ce a ajin za a ce ba za ta yi ba. Wanne irin koma baya ne wannan? Wannan ba da kai har ina, kamar ta a ce ita ce koma baya a komai, Sa'ada kenan. Waɗannan damuwoyin sai suka sa ta ji gara ta koma asalin makarantar da ta bari ta zana jarrabawar kammala sakandare. Nan ma da ta gabatar da maganar wajen Baffa tare da bashi uzurin ai ba sosai ake cin jarrabawa a wannan makarantar ba, kai tsaye ce mata ba zai yiwu ba, tunda an riga an biya mata kuɗin jarrabawa, ba za a yi asarar ba. Wannan shine karon farko da Baffa bai goyi bayanta akan wani abu da ta zo da shi ba. Ganin bata samu goyon baya ba, ga kuma bakin cikin da za ta kwasa a FGC Kano, sai kawai ta daina zuwa makarantar gaba ɗaya, wanda hakan bai damu baffanta ba, sai cewa yayi to ta fito da miji, ai Sumayya ma bata samu hakan ba ya aurar da ita, gashi nan kuma tana zaune lafiya cikin rufin asiri mai yawa fiye ma da wanda suka yi karatun. Inna kuwa ufan bata ce mata ba saboda take ganin take-taken Sa'ada, nan gaba ma fin karfinsa za ta yi, gara kawai aurar da ita ya fi mata kwanciyar hankali. Tsawon sati tana gida bata je makaranta ba. Ran nan da yamma tana kwance a ɗakin ta, tunda yanzu inna fushi take yi da ita sosai, don haka ba ta jin daɗin zaman gidan gaba ɗaya. Ta ji muryar Bafa yana faɗin, "Iya." Da sauri ta amsa ta fita tsakar gida inda yake tsaye, ta tsugunna tare da cewa, "Gani Bafa." Ya kalle ta ya ga duk ta lalace tsabar fitinar da ta sa wa ranta, ya ce, "Dama yaron nan mun tare ashe a makarantar ku yake koyarwa?" Shiru ta yi tana nazarin sunan kafin ta ce, "Wani abu ya sake cewa?" "Ɗazu ya same na inda nake zama, shi ma nan ne wajen zamansa. Ya tambaya an tabbatar masa nan ne gidanku. Ya yi mamakin yadda bai gane yarinyar wajena ba ce sai kwanakin nan.
Kuma ya ga ba kya zuwa makaranta, shine yake tambayar ko lafiya. Ya numfasa sannan ya ci gaba da faɗin, "Na faɗa masa kawai makarantar ne ba kya so, ni kuma ban takura miki sai kin ci gaba da zuwa akan dole ba, amma ba zan zauna na zuba miki ido ba, aure zan miki. Sai ya roƙe ni alfarma, yana son ya zo ya ganki ya ji dalilin ki na gudun makarantar, alhalin aski ya zo gaban goshi. Na amince masa ya zo ba don komai ba sai don mutunta ni da yake yi. Katifar ma da kike kwana a kai shine ya kawo miki. Don haka idan an yi sallama da ke bayan la'asar, na yi miki izinin ku tsaya a zaure." Kai ta ɗaga tare da cewa, "To baffa." Ya juya ya fice, ita kuma ta koma ɗaki tana jin faɗuwar gaba. Ƙarfe 4:30 na yammaci yaro ya shigo ya ce wai ana sallama da Sa'ada daidai lokacin da ta fito daga ban ɗaki, don haka ta ce je ka ce tana zuwa. A gurguje ta shirya cikin tsadaddiyar doguwar riga coffee color, ta yi rolling da mayafin rigar, ta fesa turare bayan ta shafa powder da wet lips. Ba ta cikin walwala, don haka bata samu sukunin yin kwalliya sosai ba. Duk da haka rigar ta karɓe ta sosai, ta yi matuƙar kyau. Ɗakin Ina ta leƙa ta ce mata za ta fita. Kai ta ɗaga mata, ita kuma ta ɗauki yar ƙaramar tabarmar take jingine a ɗakin ta ta fita. A jingine ta same shi ya yi shigar ƙananan kaya, wandon jeans ne mai kalar baki, sai t-shirt fara ƙal an rubuta pyramid da manyan baki a gaban rigar. Zanen dutsen pyramid ɗin ne ta bayan rigar, kafarsa ɗauke da boot farare, sai zabga ƙamshinsa na dindindin yake yi. Sumarsa ta sha gyara, sai sheƙi take yi. Yau har farin glass ya saka wanda ba kasafai yake amfani da shi ba. Bata yi mamakin shi ne muntarin da Baffa yake bayaninsa ba, saboda ya taɓa ce mata ya san baffan nata. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, amma da yake haushinsa take ji sai bai wani burge ta ba. Sai ta shimfiɗa tabarma ta ce bismillah, ta juya ta ɗauko ruwa. A zaune ta same shi a farkon tabarma, ita kuma sai ta zauna daga ƙarshen tabarmar. Da ƙyar ta buɗe baki ta gaishe shi, ya amsa yana nazarin yadda ta zabge lokaci guda. Kai tsaye ya ce, "Menene ya hana ki zuwa makaranta tsawon sati guda?" Shiru ta yi, amma a zuciyarta faɗi take yi, na bar muku makarantar ku tabbata kai da Farida da sauran staff masu shaidar zar. Har Mahadi ya bayyana, sau biyu yana tambayar ta bata ɗago kanta ba bari ta amsa masa. A karo na uku yayi magana a kausashe tare da cewa, "Ba zan sake maimaitawa ba." Cikin turo baki ta ce, "Ni ba na son makarantar ne kawai, na gaji." Mamaki ne ya kama shi, wace irin yarinya ce wannan? Ka zo shekarar ƙarshe a karatunka kuma rana ɗaya ka ce wai ka gaji? Ya zuba mata ido yana nazarin ta, matsakaicin tsayi gare ta, baƙa ce amma ba sosai ba. Irinsa ake cewa wankan tarwaɗa. Zagayyar fuska ce da ita mai ɗauke da manyan idanu dara-dara. Gashin girarta a cike, sannan hancinta ya dace da fuskarta, sai ɗan ƙaramin bakinta irin na baby girl mai ɗauke da wushiryar take ƙawata murmushinta. Ga ta kuma da dimples a dukkan kumatunta, ko motsa baki ta yi sai sun lotsa. Ba siririya ba ce amma kuma ba ta da jiki sosai, sai dai a cike take. Ƙasanta mai faɗi ne amma ta sama tsoke take, musamman da ta yi sa'a ba ta da tumbi, sai hakan ya taimaka wurin fito da cikakkiyar surarta mai burgewa. Shi yasa uniform ke yi mata matuƙar kyau tunda suna masa shape, sannan kuma hijabin su ɗan ƙarami ne. Ya numfasa yana kokawa da zuciyarsa ya ce, "Ban gane kin gaji ba." Shiru ta yi bata ce ƙala ba. Ganin yadda ta rame ya san dole akwai wani abu da ya sa ta wannan borin, sai ya tausasa murya ya ce, "Sa'ada, what's your problem? Me yasa haka? Ba za ki ji tausayin iyayenki ba? Duk wahalar da suka yi sai da abu ya zo gaf sannan za ki ce ba za ki yi ba? Ko auren kike so? Wata nawa ya rage ki kammala? Ai sai a yi miki ko?" Wani malolan bakin ciki ne ya tokare mata wuya. Ta san Baffa ne ya ce masa hakan. Kasa magana ta yi, amma ranta in ya kai dubu to ya ɓaci. Sai shi ne ya gaji da shirin ya ce, "Tun da gajiya ce kawai dalilin ki, ai yanzu kin huta tun da kin fi sati kina hutawa, kuma gobe Monday, lalle ki shirya ki zo makaranta." Kai tsaye ta ce, "Idan har FGC ne sai dai a kai gawata." Ta faɗa kuka na ƙwace mata, ta sunkuyar da kai tana danne kukan nata. Shiru ya yi tare da tunanin dalilin da ya sa ta ƙi makarantar lokaci guda. Murya ba amo ya ce, "Listen, idan aka canja miki wata makarantar za ki je?" Kai ta ɗaga masa alamar e, ya ce, "It's okay, amma ki faɗa min gaskiya. Menene dalilin ki na son barin makaranta? Ni kuma idan na ji kina da hujja, da kaina zan nemo miki wata makarantar na kawo wa Baffa." Ta yi shiru sai shashshekar kuka take yi, jikinsa ne yayi sanyi, zuciyarsa sai kissama masa abubuwa take yi. Ya daɗe yana lallashinta da kalmomi masu daɗi har ya samu ta buɗe baki ta ce, akan me za ta dinga tsokana ta, sannan duk a haɗu a bani rashin gaskiya, saboda ita babanta mai kuɗi ne ni kuma nawa talaka, saboda ita mai hazaƙa ce ni kuma ba ita ba ce? Duk malamai kowa ita yake gasgatawa, amma ni da nake yar class ɗinka ka kasa kare min haƙƙina saboda ita bebin ka ce ko ni kuma ka tsane ni. To na bar mata makarantar ta tabbata a ciki kar ta fita. Mamaki ne yayi matuƙar kama shi, amma ganin ta hau dokin fushi mai yawa sai ya tattaro dukkan alhini ya yaba a fuskarsa da kuma gangar jikinsa. Ya kira ta ta amsa ba tare ta ɗago da kanta ba, cikin muryar lallashi ya ce, Na taɓa cewa na tsane ki ko na taɓa cewa ba na son ki? Girgiza kai ta yi alamun a'a, sai kuma ta ce, amma ai alamu sun tabbatar da haka. Babu yanda ya iya, domin bai yi tunanin irin kallon da take masa ba kenan. Cike da ta'ajibi ya ce, kar fa ki zama cikin jerin mutanen da idan an musu gyara yake zama gaba. Tunda haka ne, na miki alƙawarin ba zan sake shiga case ɗinki ba. Wannan bai kai dalilin da zaki bar karatu ba, sai dai idan da gaske auren kike so, ko kuma ba gaskiyar magana kika faɗa mun ba. Shiru ta ya ce, yanzu kin haƙura zaki koma? Amma ya cewa kai idan na faɗa maka dalili na zaka samo min wata makarantar ko? Eh, na faɗi hakan ne, amma ni ma sai da na ce miki idan na ji kina da dalili ba, to ban gamsu da wannan dalilin da kika bani ba. Ta yi ƙasa da kanta, ai dama na san ba za ka yi min adalci ba tunda abin ya shafe ta. Ido ya zuba mata kamar kishi take yi da Farida, amma kuma ai shi ba wacce ya ce yana so a cikinsu, daga Ubangiji sai shi sai zuciyarsu suka san me yake ciki. Wai ta ina ta zama baby na ne? Da sauri ta ce, saboda kullum bakinka baya gajiya da ambatanta, duk faɗin makarantar nan da ita kake misali, alhali ba ita kaɗai bace ɗaliba mai ƙwazo, sannan za ta tsokane ni, amma har da kai a masu gazgata ta, ni kuma a ƙaryata ni, ta faɗa cike da takaici ƙwarai da gaske. Ya nisa ya ce, to ai na ce ba zan sake shiga case ɗinki ba ko? Ya sake sassauta murya ya ce, Sa'ada. Har cikin jikinta sai da kiransa ya ratsa ta, jikinta ya yi sanyi. Ya sake kiranta a karo na biyu, bata amsa ba, amma ta ɗago ta zuba masa manyan idanuwanta da suka yi ja saboda kuka. Ya ce mata, idan na ce ke ce bebin nawa fa? Da sauri ta yi ƙasa da kanta saboda yadda magana ta darar mata a bazata, kuma yanayinsa ya yi matuƙar sa kunya ta kama ta. Ki ɗago ki amsa min, ya faɗa muryarsa ba amo. Ganin ta kasa magana ne ya fara gasgata zarginsa na ita ma tana son sa. Ya numfasa tare da cewa, ban so na faɗa miki sirrin zuciyata yanzu ba, na so sai kin kammala karatunki sai na zo na nemi aurenki a gidanku, amma ke na lura gaba ɗaya kallon wani ɗan ta'adda kike min. Idan za ki yarda da ni, ni ba son Farida nake yi ba, amma dai na san ina tausayinta, sannan idan ke baki amince min ba, to tabbas zan iya maye gurbin ki da ita. Wani takaici ne ya sake kama ta, akwai alamun tausayin nan zai iya rikidewa zuwa soyayya kamar yadda Zainabu Ma'aji ta hasaso, abin da take ayyanawa a ranta kenan. Ya gaji da jiran amsar ta yace, kin yi shiru. Ƙasa ta sake yi da kanta cikin fushi ta amsa, tunda har zaka iya maye gurbinta da ni, kawai ka riƙe ta tun yanzu, ai dama ita ce a ranka. Ta faɗa muryar tana rawa. Wai ke kan wace irin yarinya ce mai ƙaryata na gaba da ita? Kin sa na faɗa miki sirrin zuciyata amma kina ƙaryata ni. Zan maimaita miki a karo na ƙarshe, ke ce baby na ba Farida ba, da gaske aurenki nake sanye, dan nan ba gidan da zan yi wasa bane. Ya miƙe yana saka takalmi yana ci gaba da faɗin, idan kin amince kin kuma gasgata ni, to lalle gobe na ganki a makaranta, zan kuma faɗa miki wata magana. Rashin zuwan ki amsa ne na baki amince da soyayya ta ba, baki kuma gasgata ni ba. Kin ga ba zancen ki ji maganar da nace zami, zan tafi sai yanda hali yayi, ki gaida inna. Ya juya ya fice. Ta jima zaune a gurin tana jin wani irin nishaɗi tare da shauƙi yana ratsa zuciyarta da gangar jikinta gaba ɗaya. Tana tuno yanda ya lankwashe murya yana faɗin, ke ce baby na ba Farida ba. Cike da farin ciki ta naɗe tabarma ta shiga gida. Ɗakin inna ta fara shiga ta shaida mata ta dawo, sannan ta jingine mata tabarmar inda ta ɗauka. Ɗakin ta shiga ta fara tattara uniform ɗin da bata wanke su ba. Ta fita tsakar gida ta hau wanki, hatta sandal sai da ta wanke ta shanya. Tana gamawa ana kiran Magrib. Ko da inna ta fito ta ga shanyar uniform, uffan bata ce mata ba. Sai da Baffa ya shigo bayan sallar isha'i ta je ta durƙusa a gabansa ta shaida musu gobe za ta je makaranta. Inna dai bata tanka ba, Baffa ne ya ce Allah ya kai mu. Tare da ya tsugunne tana jin ta wani iri, ta san fushi suke yi da ita dukkaninsu, musamman ma inna. Don haka sai ta sanya murya ta ce, don Allah ku yi haƙuri, na san ban kyauta muku ba, na yi musu da ku, ku yi min afuwa, ta faɗa cikin muryar kuka. Kasancewar Baffa ya fi mata sassauci shine ya fara tankawa da cewa, ni ban san inda kika samo ɗabi'ar yin musu da iyaye ba iya. Ni da kaina na rarrashe ki akan wannan maganar, amma kika kafe, kika nuna min ni ne zan bi ki ba ke ce zaki bi ni ba. Jikinta ne yayi mugun sanyi, ta shiga kuka na sosai, tana jin kunyar maganganunsa na matuƙar ratsa ta, musamman yadda komai take so yana ƙoƙarin yi mata, duk kuwa da wani abun don ya faranta mata rai yake yi, ba don yana so ko yana da ƙarfin yi ba. Cikin kuka sosai ta ce, don Allah ka yi haƙuri Bafana, insha Allahu ba zan sake ba. Ya numfasa ya ce, shikenan, na yafe miki, amma ki kiyaye, wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce, musamman kasancewar ki ya mace. Ko wani daban wanda kika san ya girme miki ya ce miki kar ki yi kaza, ai kya mutunta shi ki bar abun, kasancewar ya fi ki hangen nesa. Bare kuma ni mahaifinki da ba zan cutar da ke ta kowace fuska ba. A hankali ta ce, insha Allahu zan kiyaye.
Baffana, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Cike da tarin soyayya mai yawa ya amsa mata da amin mamana. Sai kuma ta juya ga inna da bata tsoma musu baki ba ta ce, don Allah inna ta, ke ma ki yi haƙuri da ɓacin ran da na sanya ku. Ni baki yi min komai ba iya, amma tabbas inda ta ra'ayina za a bi kin gama yin boko kenan, tunda naki karatun na raini ne. Haka siddan ana wahala da ke rana tsaka ki hau iya shege wai ke ba kya son makarantar sai an canja miki, alhalin tun farkon samun wannan makarantar kin san tafi ƙarfin mu, amma kika kafe sai ita. Kina kallon yadda yar uwarki da mijinta suke ɗawainiya da ke, mu ma muna irin namu ƙoƙarin tunda wahalhalun makaranta yawa ne da su. Sai kuma dan kin raina mu ki ce wai lallai sai kin bar makarantar kin koma wata saboda ki nuna cewa duk wahalar da ake yi akan karatunki ba karatun kike koya ba, na raini da iya shege kawai kike yi. Jikin Sa'ada ne ya sake yin tubus, ta san innarsu mai zafi ce, amma a yau yadda take furzar da magana ta san ba ƙaramin fushi ta yi da ita ba, don haka sai ta sake yin ƙasa da kai ta ce, ki haƙuri inna. Ta nisa ta ce, ke ce da haƙuri iya, domin ina lura da take-takenki kwata-kwata baki ajiye kanki kusa ba. Ina jiye miki kar ki jefa kanki halin yau na nadama marar amfani. Sai da Bafa ya sa baki sannan ta haƙura ta ce, ta huce, magana ta wuce. Sa'ada kam da ƙyar ta miƙe bayan ta yi musu godiya tare da tabbacin ba za ta sake yi musu musu ba. Kasancewar sanyi ake kaɗawa ya sa yunifom ɗin nan da nan suka bushe. Kafin ta kwanta barci sai ta goge su tas. Sai da ta kammala komai ta kwanta ta fara tunanin yadda za ta kaya a tsakaninsu. Anya ma ba zai ga rashin ajinta ba kuwa? Daga magana ɗaya sai ta hauzance, ko dai ta ƙi zuwa makarantar ne iya gobe, ta yadda idan ta koma ba zai gane saboda shi ta koma ba? Tunda yanzu kam ta gane ba ƙaramar wauta ta yi ba na barin karatunta saboda wani dalili marar kan gado ba. Da sassafe ta tashi ta yi ayyukan da ta saba yin su, ta karya sannan ta shirya, ta yi wa iyayenta sallama, ta karɓi kuɗin makaranta ta tafi bayan sun bi ta da addu'ar albarka da dacewa. Kai tsaye makarantar ta yi saboda ta san Zainabu ta riga da ta tafi, tunda ta sha biyo mata tana cewa ba za ta je ba. Babu irin bambakin da Zainab bata bata ba har ta gaji ta fusata ta daina biyo mata. Tana shiga class ɗinsu aka hau ihun murna tare da faɗin "Gogel is back." Ba su sarara ba sai da Uncle MK ya shigo don yin attendance, ya shiga rarraba ido, ya hango ta zaune akan desk ɗinta sanye cikin uniform sai ɗaukar ido take yi. Ga mamakin ta sai ta ga yayi kamar bai ganta ba, bare ya nuna wata alamar ya ji daɗin ganinta. Ya shiga kiran sunayensu har aka zo kanta. Tana amsawa kuwa ya bata umarnin ta miƙe tsaye, sai da ya kammala gaba ɗaya sannan ya tambaye ta dalilin rashin zuwanta makaranta tsawon sati 2. Cikin rawar murya ta ce, "I'm sick." Ɗaure fuska ya yi cikin harshen Turanci ya ce, wane ne ya zo ya faɗi cewar baki da lafiya? Ina kuma shaida daga asibiti da makaranta za ta gamsu da gaske rashin lafiyar kika yi? Ta ma rasa me za ta ce sai ta yi shiru tana mamakinsa. Ganin haka sai ya ce ta fito ta bi shi zuwa staff room. Bai dake ta ba, amma ya yi punishing ɗinta ta hanyar sa ta wankin staff toilet, wanda duk ɗalibi ya tsana a saka shi wannan aikin. Tana gamawa ya ce ta goge windon staff room ɗin, wanda duk malamin da ya zo wucewa sai ya ganta. Wani ya tambaye ta me yayi, wani kuma ya wuce. Mrs. Ngozi, malamar maths ɗinsu kuwa, sababi ta yi mata tana cewa, "You again, you are rude student," saboda yadda kwanaki ta yi musu case da Farida. Zuciyar Sa'adatu kamar ta fashe don bakin ciki. Tana aikin tana kuka tana raya ashe dama so yake yi ta zo ya ci ubanta, shi yasa yayi tattaki har gidansu ya yi mata kalamai wanda duk ƙarya ne tsagwaransu. Har aka tashi tana wannan aikin. Kuka ta yi shi sosai kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Ko da aka tashi da ƙyar Mr. Charles, malamin chemistry, ya roƙi MK akan ya yi mata afuwa ya bar ta haka nan, wanda ita a lokacin ta riga da ta fusata ba ma ta buƙatar a yi mata afuwar. Ai duk tsananinsa dai ba zai iya raba ta da numfashinta ba. Sai da aka gama watsewa sannan ya ce ta tafi. Tana kuka sosai ta wuce shi ya ce, Sa'ada dawo, ba za ki gode min ba? Takaicinsa ne ya shaƙe mata wuya, amma sanin halinsa na zai iya janye afuwar da ya yi mata sai ta ce, "Thank you sir," ta faɗa cikin kuka. Zuciyarsa ce ta yi rauni, amma sai ya dake ya kalle ta tana tsugunna cikin ƙasa, ya tuna yadda ta zo cikin tsafta tana ɗaukar ido, amma yanzu ta yi fitu-fitu ta fita hayyacinta. Sai ya ce ta jira shi a gate wajen makaranta kenan. Takaicinsa ne ya kama ta, amma sai ta amsa da to, ba dan za ta iya jira ɗin ba. Tana tafiya ita kaɗai kasancewar duka ɗaliban sun tafi, tana rayawa ita kuwa me zai ce mata, ai kuma ba zai sake rarta a karo na biyu ba. Makaranta dai za ta ci gaba da zuwa ko don zaman lafiyarta da Iyayenta, amma insha Allahu za ta yi iyakar ƙoƙarinta ta cire MK a ranta. Tana shirin tsayar da abin hawa ya cin mata a kusa da ita, ya tsayar da mashin ɗinsa. Ta ɗauke kai tamkar bata gan shi ba. Ya ce, "Hau na kai ki gida," amma fafur ta ƙi, don haka ya sako ya kafe mashin ɗin, suka gangara inda ba wucewar ababen hawa. Sannan ya tsaya ya dube ta yadda ta haɗe rai tamkar hadari. Ya nisa ya ce, "Sa'ada, are you angry with me?" Hawayen baƙin ciki ne ya ziraro mata, ta ce, "A'a, I'm happy with you." Ya san inda ta dosa. Don haka sai ya ce, "Saboda Allah, kin ga ya kamata ki yi laifi na kasa hukunta ki, alhali dokar makaranta kika karya? Kin san fa if you want to show an example, you have to start it from your section. Saboda san cewa I'm not a selfish. Ke yanzu na san ɗauka zaki yi da gayya na yi miki hakan, ni kuma na rantse miki da Allah ba zan yi son zuciya a cikin aiki na ba, don haka ki riƙe ki kuma kiyaye." Ta turo baki irin na sakarci da nuna takaici ba tare ta ce ufan ba. Ya numfasa ya ce, "Ba za ki daina wannan fushin ba?" Sake ɗaure fuska ta yi, bata tanka ba. "Amma kin san na yi farin cikin zuwan ki makaranta yau ko?" Sai a lokacin ne ta fashe cikin kuka ta ce, "Ni kuma ban yi farin ciki ba ko kaɗan wallahi, sai tarin baƙin ciki ma da nadama." Kuka ne ya so ƙwace mata wanda ya matuƙar taɓa shi. Tun a wannan ranar kuma ta gane rauninsa yana motsawa ne idan ya ga tana kuka. A kiɗime ya shiga tattaro dukkan wata kalmar sanyaya zuciya da nuna ƙololuwar kulawa, duk da ba haƙuri yake bata ba. Tun da shi ya san akan ƙa'idojin makaranta ya hukunta ta, ba kuma ya fatan ya ci amanar aikinsa. Tsawon lokaci tana kuka, ta koma ajiyar zuciya tunda matan safe take yin kukanta. Da ƙyar ya shawo kanta ta yi shiru, sai da ya ga ta nutsu sosai sannan ya samu sukuni a zuciyarsa. Yana mamakin yadda yake jin matsananciyar soyayyar tana ratsa dukkan jikinsa gaba ɗaya. Cikin murya marar amo saboda shauƙi ya ce, "Jiya na ce miki za mu yi magana ko?" Bai jira amsar ta bai ci gaba da faɗin, "Ban yarda ki faɗa wani ko wata cikin makarantar nan abin da ke faruwa tsakaninmu ba. Wannan sirrin mu ne ni da ke, ba zan so ya shiga kunnuwan student ba. Sannan ba na buƙatar ki nuna wata alama da ɗalibai za su fahimci akwai wani abu a tsakaninmu. Lastly, ki rabu da fitinannen yaron nan Khalil, ki fita harkarsa in dai kina buƙatar kwanciyar hankali na." Shiru ta yi tana nazari, maimakon ta fahimci inda ya nufa sai ta karkace, zuciyarta ta shiga kissima mata. Ai saboda Farida ne yasa zai ce baya son aji yana son ta, banda haka menene na ɓoyewa, tunda dai aure za su yi ba wata barna ba. Ya gaji da shirinta ya ce, "Kina tare da ni kuwa?" Nan ma shiru ta yi, bai ji daɗin shariyar da take yi masa ba, amma sai ya waske, ya san dama haka take, bare kuma yau da ya taɓo ta. Ƙasa yayi da murya sosai ya sake cewa, "Magana fa nake yi miki amma kin yi shiru." Cike da fushi ta ce, "To ni me zan ce maka?" Zuba mata ido yayi yana kallon yadda take cika tana batsewa har wani huci take yi. Jikinsa ne yayi sanyi, bai cika son mace mai fusata sosai irin haka ba. Sai dai san da yake yi mata ya riga da yayi bunƙasar jurewa dukkan wani ƙalubale daga gare ta. Wannan karan ido ya zuba mata tare da buɗe murya sosai ya ce, "Ina ta miki magana amma kina ji na kin min shiru. Kar ki bari na ji a zuciyata san da nace ina yi miki shine dalilin da zaki fara raina ni." Kawai sai ga hawaye yayi tsere a kuncinta. Tana ta yunƙurin buɗe baki don ta yi magana amma ta kasa. A ransa yake faɗin, "Lallai akwai aiki a gabana." A ƙanƙanin lokaci ya gane shagwababbiya ce ta gaske. Banda haka menene kuma abin kuka a maganar da ya yi? Akan dole ya yi ta rarrashi akan ta faɗa masa abin da ya sa take kuka cikin maganganun da ya yi. Cike da kukan kuwa ta hau cewa, "Ai an sha faɗa min duk saurayin da yake ɓoye kansa kar a san yana son mace to ba da gaske yake yi ba, yaudarar ta kawai zai yi." Ta karasa maganar cike da gunjin kuka. Mamakinta ne ya kama shi sosai ya ce, "Amma na sha faɗa miki gidanku ba gidan da zan yi wasa ba ne ko? Tunda kina shakku a kaina, a satin nan zan gabatar da kaina a gaban baffa, shikenan?" Ta goge hawayen da ya ki tsaya mata a hankali ta ce, "To saboda kar Farid ta sani shine kake ɓoyewa?" Takaicinta ne ya kama shi, amma kuma ya kasa yi mata jan ido, sai ma lallaba ta da ya shiga yi ta hanyar faɗin, "Sa'ada, ya kamata ki dinga fahimta, inda Farida nake so nake burin aure babu abin da zai kawo ni gurin ki, tunda ba dole aka yi min ba. Ribar me zan ci idan na zo na yi miki ƙaryar ina son ki? Mahaifinki mutumin kirki ne, na san shi tun kafin na san ki. Akan me zan yaudari diyarsa? Ina son ki yarda da ni, yarda ita ce matakin farko a soyayyar gaskiya. Abin da yasa nake son mu bar maganar a tsakaninmu ba komai ba ne illa dan na kiyaye dokar makaranta." Mai sauraro, bari mu dakata a nan.